Mu assalamu alaikum, barkanmu da haka, barkanmu kuma da sake saduwa a cikin shirin namu labaran sashen Hausa na ranar yau ɗin nan Asabar 5 ga watan Oktoba na shekara ta 2024. Shirin da za mu soma da sanar da ku cewa shugabannin asusun nan na ceton ƙasa, Fonds de Solidarité pour la Sauvegarde de la Patrie, na ci gaba karɓar taimako ko in ce gudunmuwa daga wajen jama'a 'yan ƙasa waɗanda suka amince su karɓa kiran mahukuntan ƙasar nan da suka buƙaci kowane ɗan Nijar ya ba da gudunmuwarsa domin tallafa ma wasu ayyukan ginin ƙasa. Ga ƙarin bayanin da wasu daga cikinsu suka yi wa manema labarai lokacin da suka miƙa gudunmuwar tasu a ranar jiya.
Ni ne naku nan Ibrahim Mamman Musa. Mai ƙaho, shi aka kan mai ƙaho da ke Niamey Demil. Police, soja, ba wanda bai sani ba. Ba soja nake ba, ni nan ga bayan gama shi nake. Allah ban ya ɗaukaka sojawanmu na Nijar. Manyan sojawan babanninmu, babanmu Tchiani da General Tumba, manyan babanninmu ga. Allah ya kama musu, Allah ya musu ɗaukaka. Su da suka hidda mu cikin kunya. Allah ban ya ba su ruwan asiri. Allah ban ya sa saboda shi ne kowane gwagwarmaya da ke yi ina ciki, ina zuwa goma goma. Zuwa na su bi ka ga da kani ma gudunmuwa na jika 2 na ba jiya raki a taimaka kullum. Kuma mu yanzu muka fara, insha Allah ba za da baya. Allah ban ya ruha mana asiri, Allah ya taimaka muna. Allah ban ya makiyan mu duka da suke cikin ƙasar ga Allah ban ji tona musu asiri.
Ni ne Alhaji Abubakar Hamidu, shugaba na Haut Conseil a Cameroon a Yaoundé Center. To abin da kuma ya sa muka taho a nan, mun zo da namu gudunmawa, mun zo da namu gudunmawa bisa ƙwaryar tarbacen da ake gabatarwa, muka yi namu ɗan ƙoƙari saboda mu sa namu ruwa a cikin tafiya. Masha Allahu, kuma muna roƙo ga Allah Ubangijin rahama mai kowa mai komi, wannan tafiya Allah ya sa ta yi kyau. Shugabanninmu, Ubangijin rahama ya riƙa musu, ya tanya musu, ya ƙara ɗaukaka su, kuma Allah dukkan wani abin da suke nema na biyan bukatunmu mu duka, Allah biya muna. Abin da muke jin tsoro kuma Allah shi shige muna gaba, shi muna maganinsa. Saboda haka na ɗan ƙoƙari na zo da shi miliyan 1.
Da sunana Adamu na Mamman Bashir. Wanga shi ne karo na biyu da na zo nan, mun kawo ɗan contribution ƙwarai ke ba wani mai yawa ba ne. Abin da nake shan hankali ga 'yan uwana Nijeriya, kowa kai sa cikin kanshi da ba sai kana wasu kuɗi masu da yawa ba za ka iya zuwa wurin ga ko mun shiga biyu ce mun kawo, ko 100 gare ko nawa kana iya zuwa kawo gudunmuwarka saboda ci gaban ƙasa. Dan za ta gaba duka tare ne za mu shan kwanan.
Mun zo domin jinjina wa babanmu Tchiani. Yau ya kasance shugabanmu wanda muke tinƙaho da shi, muna ji da shi, muna roƙo Allah ya ja da abun gaba, Allah ya bashi sa'a. Duk waɗanda suke bayan shi, Allah ya kama musu. Da shi da mabiya bayan shi duka Allah ya kama musu. Muna roƙo Allah subhanahu wata'ala ya raba mu da maƙiya da duk waɗanda suke son su ga bayan mu, Allah ya ishe su. Insha Allah, shugabanmu Tchiani shugaba ne wanda yake mai adalci, shugaba ne mai amana, yana kishin ƙasar mu. Allah ya kama mishi, Allah ya ja masa shi gaba, Allah ya kai shi inda Allah zai saka mishi shi da alkhairin da yake saka mana da shi. Mun zo da namu gudunmawa a matsayin mu na malaman marayu da namu yaran marayunmu. Mun zo tare da su, mun zo mu ƙara jinjina ma shugabanmu. Yau mahaifi yake gare mu, mu dukanmu. Muna roƙo Allah ya bashi ikon cika alƙawari, ya bashi ikon riƙe amanar da ya ɗauka a kai. Allah ya bashi ikon ƙwarin gwiwar riƙe amanar da ya ɗauka a kai. To kuɗin da muka kawo, insha Allah, jika 8 ne muka kawo. Mun zo gudunmawar mu insha Allah, kuma za mu sake dawowa inda hali insha Allah.
Daga zancen gudunmuwar da mutane ke badawa a cikin asusun ceton ƙasa, mu zo ga zancen sakamakon damunar bana a cikin jihar Maradi, musamman a cikin gandarin Jiratawa da ke gundumar Madarunfa. Waɗanne ayyuka ne aka yi a cikin wannan gandarin shekara ta bana, sannan wani sakamako aka samu ya zuwa yanzu? Ga ƙarin bayanin da Salisu Alhaji Mati, ɗaya daga cikin shugabannin manoman gandarin, ya yi wa abokan aikinmu.
Wannan gandari namu gandari ne, tsohon gandari wanda aka yi shi da yau na shekara 43 da kafa shi. Wannan gandari gandari ne wanda muke noma-noma abubuwa da yawa cikin shi. Yanzu kawai zaman damuna muna noma masara, muna noma dawa, Muna noma rogo, muna noma 'yan maka, ita da yake 'yan maka ba rani ba damuna gare ta. A 'yan maka juya akwai l'aubergine, abin da ya shafi ɓangaren kayan abinci, kuma da rani muna noma albasa, muna noma kama oignon, muna noma dankali, muna noma shu, muna noma salad. Abubuwan da muke noma kenan, muke noma wannan wuri kenan. Kuma wuri ne wanda manoma suke tsaye ba dare ba rana suna noma tuƙuru. Gandari ne wanda lokacin da aka yi shi eka 500 da eka 12 ce aka raba mutum 700 da mutum 13. Sai muka samu extension kuma daga 2009 zuwa 2014 aka samu extension ta eka 138. Yau muna da eka 650 daidai. Masu noma mutum 4,227. Lalle wurin nan ga yanzu ya mama kaɗan, muna nema a ƙara mama shi. Bakin wannan muna kira kuma ga CNSP dangance da matsalolin da muke fuskanta cikin wannan tahiya ta wannan gandari namu. Kiran da muke yi ga gwamnati, muna kira ga kawai koke-koken da muke ta yi kullum dai magana wuta ce, ita ce babban matsalar mu. Cewa lokacin da aka buɗe akwai yarjejeniyar da muka yi ta wusa wuta, ana ba mu wannan kilowatt na wuta a tamma 34 zuwa tamma 35. Sai muka gamu da kawo abin nan Conseil des ministres 2018, sai aka mai da wutar na yanzu ta kusan kai tamma 70, tamma 75. To wutan nan dalilin taimama yawa. Tun daga lokacin nan shekarun baya far'an bai wuce mu sha wuta irin ta miliyan 35 ba da damina, da rani bai wuce mu sha 35 ba, far'an bai gata ta wuce ta miliyan 70 ba. Yau wutan nan tana kai tun daga 130 miliyan 150 miliyan muke bata wannan wuta. To shine muke ta kira gwamnati, babban dai kiran da muke in san samu ne muna neman na'ura wannan ta energy solar. Kuma kafin a kai ga wannan, tunda abu ne wanda kamar yau da gobe na sanar da samu ba. Muna kira gwamnati ta duba wutan nan ta rage mana nauyinta. Matsala kuma ta wajen angare, wajen angare ga yanzu mun ga sassabci sosai ya samu, tunda gwamnati ta baka wuri kure an riga sun noman da ya ɗan yi nisa ne aka samu takin. Amma muna kira ga wannan taki na waje a raba mashi saboda kusan bai da ƙarfi, wanda gwamnati ya ba da shine mai kyau. Mun shi daɗi, muna kira gwamnati ta ƙara taimaka mu yadda ta taimaka mu can baya ta ƙara mu. Muna tunanin da izinin Allah in dai aka tallafa mu ma za mu tashi tsaye mu kama masa kamar yadda muka cikin wannan gona ta rogo. Wannan rogo muna sanya saboda manufa guda biyu. Rogon nan dai na ɗaya abinci ne. Shi kuma gandarin ga an yi shi a ƙarƙashin gari 13 gari gami da birnin Maraɗi. Ga yanzu garuruwan da yake tallafa ma kowane gari ya jawo sama da mutum 100. Mutane sun yi yawa. Rogon nan ba nan karkarar Shirata ba, ba karkarar Maraɗi ba, rogon nan ya kai ya kai da Magaran, ya kai a Agadas. Nan in ya yamma tun daga nan har gidan Rumji rogon nan ko ina zo ake da shi. Kenan ya tallafa mutane ƙwarai rogon nan ƙarshe kai har ma ya mai ana kai rogon nan. Kenan in mun sa shi wannan abinci shine za mu samu mu adana mu ci da iyalinmu, shi kuma wannan rogon tunda ba dan mu ci shi ba duka cikin gidajenmu muna saida ana yin gaba da shi kuma yana kawo kuɗin za mu so mu biya da da shi. Kiran da muke kenan ga gwamnati.
A jihar Dosso, musamman a cikin birnin na Doso, a ranar jiya al'ummar musulmi sun yi amfani da lokacin sallar Juma'a domin yin sabka ta Alƙur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i a ci gaba da roƙon Allah da ake yi na Nijar ta zamna lafiya kuma arzikinta ya bunƙasa. Gwamnan jihar General Brigade Iro Umaru da sauran magabata na gwamnati na gargajiya duk sun halarci waɗannan addu'o'in. Omar Bube ya aiko da rahoto.
Ƙungiya ta matasa masu tuƙi a nan birnin Dosso da wato musulmi sun haɗa gwiwa inda suka yi karatu na Alƙur'ani mai tsarki a babban masallaci na Juma'a. Bai ci an yi wannan karatu na Alƙur'ani, an yi addu'o'i da kuma fatiha. Haka zalika an yi sallar Juma'a wanda gwamnan jihar Dosso Janar Brigadier Umaru da makarabansa da magatakarda na prefecture ta nan Doso da kuma magatakarda na Meri da magajin garin Dosso Ibrahim Musa Kore sun halarci wannan sallar Juma'a da aka yi. A gurguje, menene mafarin wannan karatu na Alkur'ani mai tsarki? Ga amsar da shi ɗaya daga wanda suka shirya wannan karatu suka yi, shine Muhammadu Magaji, ya ba mu amsa ga da yanda ya ce, sai mu saurare shi.
Muna godiya ga Allah tukuna, kuma muna godiya ga yaranmu waɗanda sun kai wannan tunanin. Sabili da mu da kanmu da an manyan su gayyatar mu ne suka yi. Sun gayyaci malumma su zo su karanta Ƙur'ani ga sunan ƙasar ga. Sun nuna suna goyon bayan CNSP 100%. Kenan wannan tunani na wanda sun kai, muna fatan Allah shi karɓa abin da an ka karanta. Har kullum in an kai sallah a yi addu'a, kowa shi iyakan nashi ƙoƙari. Kowa ko mutum guda guda na, kowa shi iyakan nashi ƙoƙari, saboda kwanciyar hankalin ƙasa shine a kwanciyar hankalin mu mu duka. In ƙasa ba ta da kwanciyar hankali, mu da kanmu ba mu da kwanciyar hankali. Kada a gaji, sabili da in mai koraka bai tsaya ba, kai ba ka da damar ka tsaya. Don in ka tsaya yana tare da kai, kuma har ka sai da addu'a.
To a ƙarshe kuma su malamai wanda suka halarci wannan karatu da aka yi da ma al'ummar Doso baki ɗaya sun yi ta addu'o'i da fatan Ubangiji Allah mai kowa mai komai ya kare ƙasar mu ta Nijar da ƙasashe na yankin IOS, yankin Sahel gabaki ɗaya da sauran ma ƙasashe na duniya.
Duk dai a ci gaba da roƙon Allah da ake yi, al'ummar garin Baushiri cikin jihar Damagaram su ma sun shirya sabka ta Alkur'ani mai tsarki tare da yin addu'o'i don jaddada goyon bayansu ga hukumomin ƙasar nan. Sannan kuma da roƙon Allah ya ƙara ma Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali. Kasu Muntari ya yi wannan rahoto.
Dukkan imamai da sauran malamai magada annabawa na masallatan Juma'a daban-daban waɗanda ke kumshe a cikin wato commune rural ta Kolaram, musamman ma a karkarar Bausheri cikin departament Emiriya, su ne su kasance domin tafiyar da wannan aiki fi sabilillahi domin neman kwanciyar hankali da kuma samun ci gaba a cikin faɗin ƙasar nan tamu gabaki ɗaya. Haka sun tabbatar da cewa wannan babbar gayya da ta wakana a karkarar Bausheri alamar tabbatar da goyon bayan su ne gabaki ɗaya zuwa ga magabatan ƙasar nan tamu, musamman mambobin majalisar sojoji domin ceton ƙasar nan tamu CNSP. A tsawon gaba shugaban ƙasa, shugaban majalisar sojojin wato General de Brigade Abdurrahman Tchiani, da kuma mambobin gwamnatin ƙasar nan tamu, nan ma a tsawon gaba fara minista, ministan da ke kula da sha'anin kuɗi da kuma wato tattalin arziki Ali Muhammad Lamine Zeine. A cikin hudubar da ya albarkacin wato wannan babbar gayya, wakiltaccen hukuma na da'irar communal wato ta Kolaram, Kapitan na Asan Hima, ya nuna jin daɗin shi da kuma farin cikin shi ƙwarai da gaske game da tubarkalla al'umma sun karɓi wato wannan gayya da hannu biyu kuma sun kawo tasu gudunmuwa ƙwarai da gaske. Ya yi fatan za su riƙa limka irin wannan kuzari hanya mafi ala domin dahuwa ma magabatan ƙasar nan tamu cikin kokowar da suke don samun ci gaba da kuma samun cikakken 'yanci a cikin ƙasar nan tamu. Daga wato na shojan chef de canton wato Alhaji Jarma na babban tafki, shi ma ya yi makamancin wato wannan jawabi inda ya nuna cewar yana da kyau al'umma a ci gaba da limka kuzari ta hanyar wato wannan addu'a, hanya ce mafi ala ta samun ci gaba sosai a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan, sannan Allah kare mu daga dukkan wata fitina daga makiya na cikin gida da kuma ƙetare. Sannan ne aka saurari wato wakilin prefect ta department ɗin Murya, Malam Azizu Hamani, wanda ya nuna jin daɗin shi da farin cikin shi, ya kuma isar ma al'ummar wannan yanki gaisuwar magabatan ƙasar nan tamu a sahun gaba General de Brigade Abdurrahman Tchiani. Ya yi fatan a dukkan cikin faɗin karkara da dukkan wato ƙauyuka da rigage za a gama ƙarhi da ƙarhe guɗaya sosai domin ci gaba da wannan addu'a a ko'ina cikin faɗin ƙasar nan domin samun wato ci gaba da kuma Allah kare mu daga dukkan waɗansu fitinoni, mu samu ci gaban ƙasar mu da kuma ci gaban arziki ta kowane fanni.
Al'ummar ƙaramar hukuma Shadakwari da ke cikin gunduma Gidan Rumji a jihar Maradi sun gudanar da aikin gyaran makabarta, kana kuma daga bisani suka shirya sabka ta Alƙur'ani mai tsarki a fadar mai martaba sarkin Shadakwari Alhaji Abarjika. Ita dai wannan sabka an yi ta ne domin ci gaba da roƙon Allah ya ba Nijar zama lafiya da kwanciyar hankali mai ɗorewa. Usaini na Bako ya aiko da rahoto daga can Maradi.
Domin karɓa kiran CNSP ne ga jama'a na inganta tsaftar muhalli, al'ummar Shadakwari cikin ƙasar Gobir su gudanar da wannan ayyuka na nuna kishin ƙasa, wato tsaftar makabartu da nomansu da kuma rufe waɗanda suka fada don nuna tausayi da jin kai ga waɗanda ke kwance a gidan kowa na dindindin. Yayin da a fadar sarkin Shadakwari Alhaji Abara Jika, malamai sun yi karatu na sabaka Alƙur'ani mai tsarki tare da kyaukyawan nufin Allah ya ƙara sabkar da rahamarsa ga ƙasa da shugabannin ƙasa da kuma al'ummar ƙasa baki ɗaya. Da sunan mai martaba sarkin Shadakwari Alhaji Abara Jika, Balayana sarkin ya bayyana manufofin jama'ar Shadakwari na tsara waɗannan ayyukan na jinƙai.
Yau kuma ya tsaida
An yi sabka Ƙur'ani can masarauta, kuma mun zo ga munan cikin makabarta, ya ce a zo duka mun zo nan wurin a yi noman makabarta saboda nan gida babban gida ne. Shi yasa muna godiya, muna dafa mishi ga wannan kiran da ya ba da.
Yayin da ke karɓar wannan ayyuka da hannu biyu da sunan hukumomin CNSP, a gidan Sef Sumaila Suleiman, shugaban da'irar Shadakwari, ya yaba ma al'ummar ta Shadakwari akan wannan gagarumin aiki da gudanar na gyaran makabartu sannan da saukar Qur'ani mai tsarki da sunan shugaban ƙasa Brigadier General Abdurrahman Tiani da Firayim Minista Ali Muhammad Lamine Zeine. Adijan Shab Sumaila Sule ya yaba ƙwarai ma wannan al'umma akan wannan namijin ƙoƙari, kuma ya ce musu mai girma shugaban ƙasa Brigadier General Abdurrahman Tiani yana sanar dukkan ƙoƙarin da al'ummar ta Shadakwari ke yi a kowane lokaci na karanta Alƙur'ani mai tsarki da waɗansu ayyuka na kawo goyon basu ga wannan gwamnati ta CNSP.
Mu dawo nan birnin Yamai, inda 'yan asalin yankin Bankilare da ke cikin jihar Tilaberi mazauna birnin Yamai suka yi wani taro a ranar yau ɗin nan a nan birnin Yamai din domin yin tsokaci akan halin da yankin na Bankilare ke ciki a fannin tsaro. Amma kafin su yi wannan bayanin, sun fara ne da yin tsokaci game da halin da ake ciki a ƙasar Isra'ila da ma sauran ƙasashe makwabta inda ake fama da matsalar tashin hankali. Ga ƙarin bayanin da ɗaya daga cikin magabatan kwamitin ya yi wa manema labarai.
Mun yi tir da Allah wadai dangane da kishin gilla da Isra'ila tana yi matalkawa a ƙasashen Falastinu da Lubnanu da sauran ƙasashen musulmai. Mu mutanen Bankilare muna gwada rishin jin daɗinmu da wannan abu. Dangane da abun da yana fara a ƙasashenmu na kusa, mu mutanen komin na Bankilare mun yi Allah wadde da tir da wannan babban fargaban da ɗan ta'adda suka yi a ƙasar Mali, wurin da suka wargaza zaman lahiya a wannan ƙasa wadda tana kusa da ƙauna a Niger. Bayan haka, abun da ya shahe a ƙasanmu na Niger a nan, mu mutanen Bankilare muna miƙa babbar ta'aziyyarmu ga duk mutanen Niger da ambaliyar ruwa ta zama sanadi tahiyar da ransu. Allah ya sa mutuwa ta zama musu hutawa. Bayan haka, muna gwada mutanen Niger ɗan uwanmu da cewa ƙasanmu ta Bankilare, wadda tana cikin tsohon departement ta Tera. Kenan da Tera ɗin, da Bankilare ɗin, da komin ta Gorol, duk shekaru da suka wuce suna cikin tashi hankali, suna cikin rishin zama na daɗi, suna cikin rishin zaman kwanciyar hankali. A cikin wannan yanayi ne Allah ya kawo sojojin Nijar suka ɗauko iko a rana 26 a watan Juye 2023. A cikin wannan yanayi babban sojojin CNSP suka ɗauko iko a Niger, suka iske ƙasashen nan, kominukan nan suna cikin wannan hali. Kuma mutanenmu Bankilare muna gwada da cewa waɗannan wurare suna cikin waɗannan halayya har zuwa yau. Allah ya sa abubuwa su canja mafi nan gaba.
To masu kallon sauraron mu, da wannan bayanin muka zo ƙarshen shirin na maraicen yau. A madadin dukkan sauran abokan aikin da suka taimaka min na gabatar muku da labaran, nake mu fata alheri, mu huta lafiya. Labaran sashen Hausa sai kuma gobe bi lahi inda zan sake zo muku da wani sabon shirin. Sai an ji muku.